Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Dacen in shekara ya ƙare, mijin 'yarsa Jaduwa yana turo da tsabar abinci buhu 2, ya haɗa masa da 50,000 kuɗin cefane. Amma sabida rashin haihuwa ya saka yanzu duk ya yi sanyi da kashe masa kuɗi. Ya malam ya dawo baya son ciyar da gidansa a kan kari sabida tsananin makon kuɗin da Mufrad yake sawa ana bashin da yake yi. Yana ta tarawa ne, amma baya son kashewa, duk tunaninsa kar su ƙare su bar shi. Da ƙyar Suwan ta yi Mufrad ya gane halin da ummansu take ciki. Bai ji komai a ransa ba kuwa ya tunkari ya malam ɗin da magana cikin hikimar son samar masa abin, ya ce masa yana wani babban kasuwanci da masu shige da ficen abinci a Kano. Dan abin da aka kawo na masarufi zai na bashi babban kaso daga ciki. Tirela zai zo ya sauke masa kayan a ƙofar zaurensa, shi sai ya kasafta su ya siyar da na siyarwa, saura kuma yana sadaka da shi wa mabuƙata a unguwa. Babu gardama ya malam ya na'am da wannan zancen, sabida an haɗa masa duk abin da yake so a ciki. Na farko, a matsayinsa na mai mugun girman kai da jiji da iliminsa, a ce yau tirela ne ya sauka a ƙofar zaurensa yana raba abinci wa mabuƙata, ai yana ganin ƙarshen girma ya zo. Kyautata wa mutane shi ne farkon hanyar samun ɗaukaka da karama. Ya san in ba a so shi don Allah ba, yanzu za a bi shi don abin duniya. Ga shi da son alfahari da buga ƙirji. Jikansa yake ai abin na sirikinsa ne. Duk wanda ya tuhume shi yana da bakin cewa mijin 'yarsa Rufaida ne yake ɗawainiya da shi. Tun bayan da suka yi hakan tsakaninsu, Mufrad bai sami lokaci ya dawo Kano ba. Kuma dama shi bai cika fallasa komai shi wa family ba, musamman ma yanzu da kowa ya saka mishi ido a kan batun auren nan. Ko Rufaidar ma bai taɓa bari ta fahimci cewa yana mu'amala sosai da iyayenta ba. In zai yi abinsa sai dai ya nemi Suwan, ita kuma ta haɗa shi da Umma. Cikin 'yan watannin kaɗan da suka wuce haka ya malam ya samu abin yi, ana gwagwawa da shi da masu siyan buhunhunan abinci. Hakan ya sa gidansa ma suka wadata da komai na rayuwa. Amma Umma Hadiza ta fara samun sauƙin rayuwarta, zai ba ta kuɗi har da na sutura. Bakin halin shi na girman kai da saka doka da nuna isa ne kawai baya canjuwa. A kan sadakar abincin da yake yi sosai ya samu jama'a 'yan waɗanda zuciyarsu ta riga ta mutu da jahilci da talauci suka zame mai 'yan baranda. Ga shi sana'a da wuri ta amshe shi, yana cin riba cikin gaggawa sabida yana da jan ido da iya tsantsar rashin mutunci da sanya gashi ma wane ne. Ga karama irin tasu na malamai, yanzu sai ya hau buzunsa ya nemi sa'ar kasuwa. Duk wasu masu cuta da rufe ido duk sai da ya gama da su a cikin harkar, ya zama yana alfahari da kansa sosai. Tunda abin ya ɗan kankama sai ya sakarwa Umma wasu buhunhuna tana fasawa tana siyarwa 'yan unguwa a kan farashi mai sauƙi ta cikin gida. Daga nan ba ta isa ta sha ruwa ba. Takuri da saka ido sabida yana da bala'in kishin matarsa kuma bai son ta je ko nan da can. Shi ya sa duk wani magana da ake yi na cewa za ta zo Abuja jegon Rufaida ya tuma ya ce sam baya iya ji ba. Suwan tana ta shirye-shiryen kammala haya Islam ɗinta ne, za a saka ta a School of Nursing. Yakumbo ita ɗaya ce duk ta bi ta damu sabida ciwo ba zai ƙyale ta ta iya zuwa can ɗin ita kaɗai ba. Yau cikin Rufaida yake cika wata 8 da sati 2 cas da misalin 11 saura na dare. A ɓangarensa kuwa yau yana rufe system ɗin shi ya jawo wayarsa ya yi dialing number Aina'u, fuskan nan a ɗaure. A bugu ɗaya ta ɗauka yana jin muryarta cikin rububi ta ce zan kira. Daga nan wani irin surutu ne ya doki kunnensa wajen Kamar ana cin kasuwar dare, don ko sallamar ma ba ta ji ba, bari ta amsa. Kafin ya yi magana ma ta katse wayar baki ɗaya, yana sake dialing ya ji switch off. Tsaki ya ja ya jifa da ita a kan gado, jikinsa ya bashi ba dawowa za ta yi nan kusa ba. Lokaci kaɗan aka yi knocking ƙofarsa tare da sallama cikin sanyin murya. Wani limshe idanu ya yi hango yadda ɗinkin fitted shoulders ɗin riga da siket ya haska ta. Ta sha kyau sosai, kalar ko yana yi mata kyau saboda green ne kalar da ba sai dai ba ta yi kwalliya ba, amma ƙamshi mai daɗi ke yawo a jikinta. Tana wani ga wani zautaccen humra da turaren kaya. Ganinta a haka sai da ya saka shi ya wani ɓoyayyen numfashi alamar ta shigo. Cike da alkunya mai tafe da yauƙi da rangwaɓa da shagwaɓa ta rusuna ta gaishe shi. Sannan ya amsa. Nan take ta soma sanar da shi duk yadda suka yi da Hajiya Mama batun komawarsu can, don sosai ita ma ta fara jin tsoron haihuwar a nan ita kaɗai. Ya fahimci komai don tuni ya gane cewa gidan ya yi mata shiru fiye da koyaushe. Shi kansa aiki ya mishi yawa saboda ana son a ƙara masa girma kwanan nan. Sannan gobe ma Monday ne, yana ganin kamar zai fita ya bar ta ita kaɗai. Tunani ya dinga yi a ransa, can dai sai ya basar da cewa ta bari gobe za su yi magana. Tana zaune ya shiga tambayar ta sauƙin jikinta, sai noƙewa take tana turo baki. Ƙarshe ta ce masa bacci take ji. Yau sati guda kenan ba ta barin sa yana yadda ya ga dama da ita, sabida nauyin jikinta da kiyayewar da take kar wani abu ya je ya same ta. Takan ƙyale shi sama-sama, amma har yau ba ta bar shi ya yi yadda yake so ba. Bayan kwana 2 da ya ga babu nasara ta wajenta, kawai ya tattara suka dawo family house ɗin. Tun bayan gaisuwa babu wanda ya ƙara leƙa ta, duk ta rasa inda za ta je, sanin cewa Hajiya Mama ba ta ƙasar, ita ma ta tafi umara. Tunda suka zo in ba Kiyan ko Hajiya Gwaggo ba, ba mai saki mata fuska. Hajiya Dada da Shukura suna nan a gidan, amma dukansu ba mai shiga harkarta. Sauƙin abin da ta samu shine motsinsa a gidan yana rage mata fargaba, kuma Zulai ce yanzu take kawo mata abinci, ba ta aikin komai face na mijinta. Da ita da shi suna ta shirye-shiryen haihuwar Little Imad ɗinsu, amma shiru, babu wanda yake taya ta in ba wai Suhan ko Hajiya Mama ne ta kira ta a waya ba. Sai da Nazili ta dawo hutu ranar ana hira a falo, sannan ta ji cewa ashe Anty Farisa ta tafi China ne da mijinta yin hutu, shi ya sa ma ba a samun ta a waya. Abin da ya bata mamaki yadda ta daina jin ta, ga Anty Ani ma wai ta je business conference da ya Sheikh, ana tunanin cikin 'yan satuttuka za su taho Abuja. Da wuya take rayuwarta a gidan, ga abu ya matso mata kusa, haihuwa ko yau ko gobe, Mufrad gaba ɗaya ya yi wuyar gani. Shi ne dama ko da yaushe yake wajenta, amma wani lokacin abu sai ya cunkushe masa, ga shi shi bai san komai da ake na haihuwa ba. Bai sani ba babu yadda Hajiya Gwaggo ba ta yi da Hajiya Adada a kan su taimaka su fara taya Rufaida shiri ba, amma haka sam ta ƙi ta biris. Kayan lefen ma da ta ce za a yi da na suna ko biyar ɗinta ba ta motsa ba tukunna. Daga can ma haka suka dinga zuga Hajiya Jasmine a kan kar ta zo Abuja da wuri yin wani jinya sai lokacin suna. Duk suna ta makirce-makircen su a ɓoye. Rufaida ma ba ta san me ake yi ba. A ganin Hajiya Adada hanya ne suka samu mafi sauƙi da suka samu tunda Hasiya ba ta nan, su ƙuntata ma jikarta su kuma wulaƙanta ta a lokacin da ta fi buƙatar taimakon su, domin ta gane nan gidan ba gidan zamanta ba ne, kuma ba za su taɓa karɓar ta a matsayin tasu ba. Ita dai Rufaida ba ta taɓa raina kowa a cikin manyan gidan ba, hatta Nazili da take sa'ar addanta in sun gamu ba ta nuna mata girman kai, don ita ce ma take fara gaishe ta. Wani bin ta amsa, wani bin ta ja mata tsaki. Ato, Ita ba tsanar Rufaida ta yi ba, kawai kasancewarta matar yayanta ne ke mugun bata haushi. Yake cusa mata kuma takaici. Shi ya sa wani gulman in Shukura ta zo tana yi mata sai ta ga kamar ma babu amfanin shi. Daga can Kano duk hankalin Umma sai ya tashi ya fi na kowa don duk hanyar da za ta yi a sada ta da taimakon ‘yarta ya malam ya datse. Har Umma Sahura bai yarje mata a kan ta yi mu'amala da ita wannan karon ba. Ga Suhana ta fara jarabawarta na ƙarshe, ga jikin Yakumbo ya matsa sai an kwantar an ɗaga. Satin haihuwar Rufaida ne amma haka komai ya ci rincaɓe musu suka rasa yadda za su yi. A fannin Rufaida kuwa har ta soma cire ranta ganin mijinta ne kawai yake kan komai. Ta lura kamar kwana biyun nan ma suna yawan samun matsala da maman shi sabida yawan tuhumarsa da take yi akan hidimar matarsa. Hatta abubuwan da ya saya na haihuwa tana ta bincikawa gudun kar a ƙara yin na biyu. Don tuni su Hajiya Ada da suka juya kan maganar a kanta suka ce da wuya ne in ba kuɗin Mufrad ake shagalin nan da su ba. Kayan ɗakin ma duk suna zargin da kuɗin shi a ciki. In ba haka ba, Hasiya ina take da wannan ƙarfin ita kaɗai? Duk dai suka harhaɗa magana. Ta zama kamar gaske haka suka cusa Hajiya Jasmine damuwa a ranta. A kan batun haihuwar nan sai ta saka masa ido sosai har Kiyan takan yi kira ta bincika ko ya ga an ba wa Rufaida wani abu na musamman. Sosai Mufrad ya shiga damuwar zuci duk da ma ya san zugi ne amma sosai abin yake damun shi. Sai tausayin Rufaida ya zo ya daɗu a cikin zuciyarsa ya tuna lokacin da Aina'u take da cikin shi irin azabar kashe mata kuɗin da ya yi, komai ta ce tana so sai an bata, amma babu wanda ya tuhume shi sai akan wannan da bai siya mata komai ba ko ya bata kyautar komai na musamman ba. A yanzu da take matuƙar buƙatar kulawar shi ganin babu kowa da zai na taimaka mata, amma aikin shi ya saka shi a gaba amma still tana tare da shi bata taɓa yi masa ƙorafi ba sai dai ma ta ba shi ƙarfin gwiwa. Gaba ɗaya hakan yake ƙara mai wutar santa da kuma haka take bala'in fahimtarsa kuma tana masa uzuri a rayuwa tana girmama shi. A hankali har ta shiga lokacinta na haihuwa ta fara ji a jikinta kaɗan-kaɗan amma ba ta son nunawa. Yau wanka ma suka yi tare nan ma ya gajiyar da ita ta ɓingire da bacci a hannunsa da towel ɗaure a ƙirjinta. Wani muhimmin kira ya sa ya shimfiɗe ta ya miƙe tsaye ya bar ta a nan. Awa ɗaya ya ci a wayar bai gama ba sanda baccin nata ya ɗan yi nisa. A natse yake ɗaga ƙafafuwan shi har ya iso inda take kwance ya tsaya cak yana ƙare mata kallo. A hankali ya kai hannun shi zai taɓa bayanta don so yake ya ji ɗuminta yau. Amma sai ya ji ya kasa kawai ya zuba mata idanu yana ci gaba da kallonta yayin da zuciyarsa ke tsananta bugawa da sauri. Gefenta ya dawo ya zauna jikinsa na rawa-rawa da ƙyar ya iya jarumtar sanya hannun shi duka ya juyo da ita. A cikin baccin nata ta dinga jin wani irin raɗaɗi. Raɗaɗin ratsa ta yake fiye da fahimtar ƙwaƙwalwarta. Wani irin shock take ji a jikinta da duk wani numfashi da ta yi. Tana jin kamar ana shirin zare kurwarta daga jikinta. Sai da ya ga ta ƙwallara ƙara jikinta yana rawa sannan ya fahimci kamar naƙuda fa take yi. Minti 2 ganin ta koma ta kwanta ta yi shiru ya sa shi sakin numfashi ya soma mata addu'o'i. Ya sake gyara mata kwanciya ta yadda za ta ji daɗin naƙudar tata ko abin zai zo mata da sauƙi. Sabida washegarin ranar ne asalin lokacin EDD ɗin da aka rubuta mata. Wayarsa ya ɗauka ya shiga neman taimakon gaggawa daga can asibiti aka ce masa za a turo da ambulance. Lokacin wani irin gurnani take na azaba tun ɗaya yake kanta har sai biyu babu taimakon da ya zo. Ya yi nan ya yi can ya kira asibiti har ya gaji.
Ga shi ta fara zubar da jini. Tun a wajen awo suka gargaɗe shi kar a kai ta wani wajen doctor in ba nasu ba, gudun kar a je a samu wani kuskuren da zai kashe masa mata. Ya yarda kuma da likitocin shi ya sa, sai dai a yanzu ji yake kamar ya ihu tsabar ɓacin rai da suka ci awa ɗaya ba su iso ba. Ashe doctor kam yana cikin tiyata ne awa 3, wanda suka yi attending nashi kuma ba su mishi bayanin haka ba. Duk hankalin Mufrad ya tashi, ya rasa wanda zai kira ya taimaka mishi cikin daren nan. Gashi ya gama tsorata kar ya rasa ta, ya sa duk matsuwa ya kasa iya yanke hukuncin kai ta wani asibitin. Can da nutsuwar ya zo masa haka ya taso Kiyan a bacci akan ya taya shi su je asibitin kawai ya ga me ke faruwa. Lokacin ma naƙudar ya sarara mata.